Da yawa suna ta tambaya na, wai menene ya sa ƙasar Iran take farautar rayukan Netanyahu da shugaba Trump na Amurka, bayan da aka ga shugaba Trump din na Amurka an yi smuggling ɗin shi a wani kwantena ko mota na ɗaukan abinci ko kaya a airport saboda gudun kai hari na ƙasar Iran? Bari ɗan baku bayani a taƙaice. Na farko, a shekara ta 2020, a wata 3 ga watan Janairu, shugaba Trump na Amurka ya ƙaddamar da hari akan General Qasim Soleimani, shugaban rundunonin soja na ƙasar Iran, a ƙasar Iraki kusa da babban filin jirgi na Baghdad, ya kashe shi. A shekara ta 2025, shugaba Trump na Amurka, bayan ya dawo mulki, ya ƙaddamar da hare-hare da shi da Netanyahu akan Iran a tashoshin nukiliyansu na Natanz da Fordo da Isfahan a ƙasar Iran. Yaƙi ya ɓarke, aka yi kwana 12 ana gwabza yaƙi, aka kashe wasu kwamandojin ƙasar Iran. Sannan a shekara ta 2026, shugaba Trump bai tsaya nan ba, ya ƙaddamar da yaƙi a watan a 28 ga watan Fabrairu, wanda har ya sanadiyan kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addini na ƙasar Iran, da wasu kwamandoji da suka hada da General Ali Reza Tangsiri, Ali Larijani, General Muhammad Pakpour, Ali Shamkhani, Muhammad Bagheri, Abdulrahman Musavi, Gulam Reza Mahrabi da Mahdi Rabbani da Bahram Hussein da sauran kwamandoji, wanda shugaba Trump na Amurka ya yi ɓanna a ƙasar Iran fiye da tunanin mai tunani. Shi yasa yanzu suke farautan shi saboda kisa da ya musu, banda al'umma talakawa sama da mutum 11, 11,000 da ya kashe. Shin kun ga shugaba Trump ya cancanci irin wannan da ƙasar Iran, ko su yi haƙuri su ƙyale shi, duk da yana neman tsagaita wuta da neman sulhu? A yanzu ma ba ma a yaƙi, an tsaya.
Jama'a, da dumi Donald Trump ya fito ya yi bayanin yadda aka yi smuggling ɗin shi, aka fitar da shi ba tare da ƙasar Iran ta kashe shi ba. Wato sai na fara bidiyon nan, kana ganin ido na ma ka san na ci dariya kamar mutu. Wallahi da yana kallon labaransa kamar faɗi. Kai, na faɗi bai da adadi ma, sai na kunna kyamara. Wannan kusan shine na bakwai. Ina so sai na fara dariya ta lalata min bidiyo. Wato Donald Trump ya fito ya ce smuggling ɗin shi da aka yi, aka bi da shi ta cikin mota, a motan da take kai wa masu wanda suke cikin jirgi abinci, baya da zaɓi ne, bai da wani abu da zai yi sai abin da jami'an tsaron Amurka suka ce a yi, dole shi zai yi. Don haka duniya ta daina zuwa tana mishi dariya, a daina zuwa ana mishi dariya. Yake maganin cewa duk duniya ba wani shugaba na Amurka wanda ya yi adalci da ƙoƙari da taimakawa al'umma kamar shi. To dole ya yi makiya kala-kala. Don haka duk abin da jagororin ƙasar, jami'an tsaron ƙasar Amurka suka ce za su yi a kan shi da kulawan da za su bashi, ba zai isa, bai isa ya ce ba za a yi hakan ba. Wannan dalilin ne yasa ya bi kuma ya shiga ya ɓoye cikin ƙarƙashin motan, aka fita da shi, kuma a yanzu gashi nan lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Wato tun safe ake so a yi hira da Marco Rubio. Marco Rubio ya ƙi bari a yi hira da shi. Mai magana da bayawun bakin White House baki ɗaya, ana nan ana ta yadda za a yi fira da ita, ta ƙi bari a yi fira da ita. Sai Donald Trump ne ya rasa saboda surutun ya mai yawa, abin kunyin ya yi shi, shine ya fito ya yi bayanin yadda abin ya kasance. Wato ina kallon news ɗin nan, wallahi sai da na faɗi kwanci kawai dariyan abun. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Amurka ce a haka? Amurka, kai. Yau labaran yau ban na tsina kawo muku ba, wallahi dariya ta yi yawa. Ubangiji Allah.
To fa, ga abubuwan da suka fara a Najeriya da kewaye a cikin wannan satin, wannan inda baka san su ba akwai babban matsala. Na farko, rikici ya bale tsakanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Sheikh Yahaya Jingir. Biyo bayan da Sheikh Yahaya Jingir ya yi gabatarwa, ko in ce jawabi, a wajen taron auren gata. Kan daga cikin furucin da ya akan Muslim Muslim ne, akwai za ku jawabin in full. Nan take Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ce fa mutanen Kano masu daraja ba su tare da kai, domin bayanan da kai fa iya kawo rabuwan kai al'umma. Domin na ga amfani da kalmar kafirai da sauransu a cikin furucin shi. Tana bayi na gaba, ƙasar Kamarun ta doke Najeriya a wasan da aka yi fa na ƙwallon kafa ta mata, wato World Cup ta mata kenan. Ai da suka ci Najeriya 1-0.
Najeriya tana chance ɗin ta samu ta wuce fa domin sun je su ƙarin playoff ɗin nan da aka kamar da muka yi a World Cup ɗin maza. Labari na gaba, Allah ya wa mahaifin Lionel Messi rasuwa, wato kamar ranar Asabar ɗin ta wuce ya rasu 'yan shekara 68. Ɗaya ɓangaren kuma, wannan mutumin da aka kashe masa matarsa da 'ya'yansa guda shida a jihar Kano kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci auren gata a jihar Kano da 'yan matarsa kamar da kuke gani. Wannan ɓangaren kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf fa ya sa halikun ya approving ɗin a ƙara malaman Northwest University da kuma Aliko Dangote University fa albashinsu. Wannan na zuwa ne biyo bayan da aka gama rikici ba aka sha bikin auren gata a jihar Kano. Labari na gaba, labarai ko in ce raɗaɗi na yawo da ke cewa fa mai martaba Sanusi Lamido ya samu carry over a jami'ar Northwest, amma kuma tuni fadar gwamnati ta karyata labarin fa, ta ce taro aka gayyace shi a inda ya halarci taron fa a matsayin shi na sarki, ba a matsayin shi na ɗalibi ba. Naka ba abin da ya haɗa zuwansa taron Northwest Faculty of Law a da kuma carry over ba carry over ya samu ba. Ta can sama kuma fa, a halin yanzu Joe Biden, tsohon shugaban ƙasar America fa, na fama da cutar kansa kuma tana ta faman yaɗuwa. Bayanin ya fito daga bakin ɗansa ne a inda yake tabbatar da cewa fa a halin yanzu kansa na ta faman yaɗuwa a jikin mahaifinsa. Ba abin tambaye shi a cikin labaran, wani ne ya fi ɗauka hankalinku? Mu haɗe a comment ne Alhaji Abisun Gargajiya, Allah samu dace.